Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa an yi jana'izar tsohon jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei. Mutumin da ake ganin zai iya zama Prime Minister Birtaniya nan gaba ya nemi afuwa kan matakin da jam'iyyarsa mai mulki ta ɗauka kan yaƙin Gaza. A Najeriya, hukumomi a jihar Jigawa sun ce mutum bakwai sun rasa rayukansu sakamakon iska da ruwan sama mai ƙarfi.
A community 120 da muke da su, muna da iyalai da su da gidajensu wanda ruwa da iska suka jirkita ko kuma suka raba su ma da matsugunninsu, aƙalla mutum 5,403.
Har ila yau a Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce ta samu nasarar kuɓutar da wani ma'aikacin hukumar zaɓe da wasu mutane da dama da ke tsare a hannun 'yan bindiga.
To tun daga lokacin ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muna bincike mu gano inda yake. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara muka kubuto da shi a rana ta Laraba.
To za ku kuma ji dalilan da suka sa ake samun jinkiri wajen kuɓutar da yara 'yan makaranta da aka sace a jihar Oyo da kuma sauran rahotanni. Amma duk waɗannan sai bayan kun sha labaran duniya. An yi jana'izar tsohon jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei a wani hubbari a birnin Mashhad da ke arewa maso gabashin ƙasar.
Salamun alaik Reza Jan, Reza Jan, salamun alaik.
An binne marigayin ne tare da wasu iyalansa huɗu da suka mutu tare da shi a farkon yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar a watan Fabrairun da ya gabata. Yayin da ake gudanar da jana'izar, jami'an Iran sun ce an sake kai hare-hare ta sama a yankuna da dama na ƙasar yayin da ƙasar ke ci gaba da fada da Amurka kan ikon kula da mashigin Hormuz. A cikin wani sako da rundunar sojan Amurka ta wallafa a shafukan sada zumunta, ta ce ba Iran ce ke wato ke iko da wannan muhimmiyar hanyar ruwa ba. Mutumin da ake ganin zai iya zama Prime Minister Birtaniya nan gaba, Andy Burnham, ya nemi afuwa kan martanin farko da jam'iyyarsa ta Labour mai mulki ta mayar kan matakan da Isra'ila ta ɗauka a zirin Gaza. A wani saƙon bidiyo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Burnham ɗin ya ce jam'iyyarsa ta yi kuskure ga wato game akan yadda ta fara tunkarar lamarin. A farkon makonnin rikicin, Prime Minister Keir Starmer ya fuskanci suka bayan ya bayyana cewa da hakkin katse samar da ruwa da makamashi ga Gaza. Ko da yake daga baya ya ce abin da yake nufi shine Isra'ila na da hakkin kare Andy shugaban gwamnati, matakin Birtaniya game da rikicin zai kasance mai tsauri fiye da na yanzu. Hukumomi a kudancin Spaniya sun ce aƙalla mutum 12 ne suka mutu sakamakon wata gobarar daji a lardin Almeria. An samu gawar wasu daga cikin waɗanda suka mutu ne a cikin motoci da wutar ta ritsa da su.
Witnesses said it was caused by a downed power line, sparking flames.
Wakilin BBC ya ce shaidu sun ce gobarar ta tashi ne bayan wani layin wutar lantarki ya faɗi, lamarin da ya sa wutar ta bazu cikin sauri zuwa wani yanki mai cike da bishiyoyi. Matsanancin zafi mai maki digiri 40 na ma'aunin Celsius da ake ci gaba da samu ya haddasa gobarar daji a sassa daban-daban na kudancin Turan. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya gayyaci ministoci daga ƙasashe fiye da 60 zuwa wani taron koli da za a yi a birnin Washington a mako mai zuwa domin tattauna abin da ma'aikatarsa ta kira sake farfadowar masu tsatsauran ra'ayin kawo sauyi na ƙasa da ƙasa. Ana dai sa ran taron zai haɗa ministoci da manyan jami'ai daga yankuna daban-daban na duniya, ciki har da Turai da Asiya. Sai dai kafafen yada labarai na Amurka sun bayar da rahoton cewa abu ne mai wuya a sami shugabannin Turai masu yawa a taron, saboda ba sa kallon masu matsanancin ra'ayin kawo sauyi a fagen siyasa a matsayin babbar barazana. Masu sukar wannan mataki dai na cewa Amurka na zuzuta girman barazanar da ake dangantawa da masu matsanancin ra'ayin kawo sauyi.
Faransa, wadda ake ganin tana wato daga cikin manyan ƙasashen da ake hasashen za su lashe gasar kofin duniya, ta kai zagayen kusa da na ƙarshe bayan ta doke Morocco ba ko ɗaya a birnin Boston na Amurka. Fitattun taurarin ƙungiyar wato tawagar Faransa Kylian Mbappe da Usman Dembele ne suka ci ƙwallayen bayan sun dawo daga hutun rabin lokaci bayan da aka tashi babu ci ko ɗaya a karon farko na wasan.
Oh, we feel upset. I'm just like any other Moroccan fan. We had a dream.
Wani ɗan ƙasar Morocco kenan yake cewa suna jin takaici kuma kamar kowane magoyin bayan Morocco sun yi fatan ganin sun kai ga cimma wannan buri. A yanzu Mbappe ya zara wato ƙwallaye takwas a wannan gasar, wato a wannan gasa, kamar Lionel Messi na ƙasar Argentina. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To kamar yadda watakila aka ji a farkon labaran duniya, an yi jana'izar tsohon jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei a hubbaran Imam Reza da ke Mashhad, wuri mafi tsarki a Iran, bayan taron jana'iza da ya janyo ɗimbin mutane. An dai binne marigayi ne tare da wasu iyalansa wato huɗu da suka mutu tare da shi a farkon yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar a watan Fabrairun da ya gabata. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
An gudanar da jana'izar ne a Mashhad da ke arewa maso gabashin Iran bayan mako guda na jerin gwanon jana'iza da tarukan alhini da kuma zaman makoki a daidai lokacin da rikici sake barkewa tsakanin Amurka bayan wani lokaci na tsagaita wuta a yaƙin da ya shafe wata 4 ana yi. An kashe Khamenei ne a hare-haren farko da Amurka da Isra'ila suka kaddamar a ranar 28 ga watan Fabrairu. A jiya Alhamis an yi tafiya da gawar marigayin cikin mota a hankali ta titunan Mashhad ɗin da suka cika da jama'a makil zuwa hubbaran na Imam Reza. Masu makoki sanye da baƙaƙen kaya sun bi bayan gawar suna ɗaga tutocin Iran da hotunan marigayi Khamenei da kuma allunan da ke ɗauke da taken juyin juya hali. Jana'izar ta kasance a ƙarshen mako guda na makoki a Iran ɗin da Iraki, inda shugabannin addinin ƙasar ta Iran suka yi kira ga jama'a da su yi cincirindo domin nuna ƙarfi da kuma kishin aƙidar tsarin mulkinsu. A yayin wannan jana'izar dai ba a ga ɗan marigayin ba kuma magajinsa Mustapha Khamenei. Har yanzu dai ba a san inda Mustapha Khamenei yake ba bayan wani taron malamai ya ayyana shi a matsayin sabon jagora mafi girma a farkon watan Maris, mako guda bayan mutuwar mahaifinsa. Tun bayan fara yaƙin ba a sake ganinsa ba a bainar jama'a duk da cewa ya fitar da rubutattun saƙonni, ba a wallafa hotonsa ko bidiyonsa ko kuma wani sautin muryarsa ba. Rahotanni sun ce ya ji munanan raunuka a harin da ya kashe mahaifinsa. Majiyoyi masu kusanci da gwamnati a Tehran sun ce yana ci gaba da jinya kuma har yanzu bai samu cikakkiyar lafiya ba da zai iya fitowa bainar jama'a. Yayin da jama'a dai suka taru a Mashhad ɗin suna jiran isar gawar Khamenei, an ji wasu suna rera taken neman ɗaukar fansa kan shugaban Amurka Donald Trump saboda kashe Khamene'in.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, bayanai na ci gaba da fitowa game da ɓarnar da ruwan sama ya haddasa a sassan jihar Jigawa, inda hukumar ba da agajin gaggawa a ta wato ta jihar ta ce mutum bakwai sun rasa rayukansu. Hukumar ta SEMA ta bayyana cewa tun daga farkon damina zuwa yanzu iska mai ƙarfi haɗe da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya sun yi sanadin rushewar gidaje fiye da 5,000. Ga rahoton Zahraddeen Lawal.
Hukumar ta SEMA a jihar Jigawa ta ce iska da ruwan sama mai ƙarfi da aka samu tun a farkon damuna da kuma wanda aka samu a baya-bayan nan sun haddasa mummunar barna a ƙananan hukumomi da dama, inda har ma mutum bakwai suka rasa rayukansu. Muhammad Bala Sanusi shine daraktan tsare-tsare na hukumar ta SEMA a Jigawa.
Daga farkon faɗuwar damunan nan zuwa yanzu mun samu ƙananan hukumomi guda 13 da suka zama affected. Sannan a ƙananan hukumomin nan guda 13 muna da community 120. A community 120 da muke da su muna da iyalai da su da gidajensu wanda ruwa da iska suka jirkita ko kuma suka raba su ma da matsugunninsu, akalla mutum 5,403. Sannan muna da gurare wanda suka shafi kamar makarantu, asibitoci wanda su kuma suka lalace, akalla su kuma guda 50. Sannan muna da sama da mutum 53 wayanda suka ji raunuka. Sannan kuma wayanda kuma suka rasa ransu akalla mun samu mutum bakwai.
Kowane hali waɗanda suka rasa gidajensu suke ciki kawo yanzu?
Mun yi ƙoƙari dai yanzu tun da National Emergency Management Agency, su ma hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa da ta jiha da kuma ta local government da muke da ita. Mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun fita, mun yi ƙoƙari mun samar musu gidaje na kusa.
Da su an ɗan ba su guri sun ɗan tsuguna, yanzu kuma gwamnati tana ta ƙoƙarin ba su kwanuka da siminti da za su gyaggyara gidajensu da ya samu matsala. Sannan kuma an ɗauki abinci, kayan abinci da 'yan abubuwan da za su buƙata. Tuntuni gwamna ya ba da dama nan take a ba su agajin gaggawa, kuma suna nan kusan ma duk dai an ba su wayannan abubuwa. To amma kuma abubuwa ne kaga da suke ƙara yawa, tunda local government ɗin ba kusa kusa ba ne, karamar hukuma daga wannan zuwa waccan, saboda haka dole ma sai ƙungiyoyi ma wannan sa kai sun shigo cikin wannan al'amarin.
Kamar abin yayi muni sosai kenan kake nufi ko kuwa?
Gaskiya abin yayi muni sosai, saboda inda ka zo an zaga da kai wallahi sai dai kaga kana hawaye, saboda mutum ne zai ce shekararsa 10 yana gina mahallin da zai tare, ya bar gidan haya ya tare a mahallinsa, bai fi wata 1 ko wata 2 da tarewa ba, amma ko ban ɗaki bai samu ba, komai ya ruguje, kwanuka sun ɓare. In ka tafi manya-manyan hotels su ma ga su nan kwanuka sun ɓare, makarantu ne, sola. Akwai ƙauyukan da nake gaya ma daga nan sai kai tafiyar ma wajen kilomita aƙalla guda 20 kafin ka samu ruwa, saboda solar su da tankin da komai shi ma duk ya faɗo ya ragargaje.
A irin wannan yanayi, musamman idan babu tsabtataccen ruwa, akwai fargabar barkewar cutuka. Ko me gwamnati take yi don gyara cibiyoyin ruwan da suka lalace?
Da gwamnati da kuma masu hannu da shuni suna nan suna ƙoƙari. Wasu ƙauyukan ma yanzu magana da nake faɗa ma duk an fitar da maƙudan kuɗaɗe, an yi gaggawa gyara musu wannan ruwan shan da kuma sololin da suka lalace. Wasu unguwannin ma za ka ga ba su da wuta, haka falwaya duk ta faɗi, amma aka yi dabara aka ɗan yayyanke aka jona, wasu suka samu wutan, wasu kuma suna nan kan gyarawa. Don ko ɗazu da na fita na zazzaga na ga da ana mai da wayannan abubuwan da suka lalace.
Kamar kowace shekara a bana ma, hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta yi gargaɗin samun gagarumar ambaliyar ruwa a sassan Najeriya, ciki har da jihar Jigawa. Kuma tun kafin damunar ta nisa sosai an fara samun asarar rayuka da dukiyoyi, lamarin da ke alamta cewa damunar bana akwai yiwuwar a samu ambaliyar sosai kamar yadda aka yi hasashe, abin da ya sa hukumomi ke gargaɗin jama'a, musamman waɗanda ke zaune a kusa da koguna, da su ƙara yin kafa-kafa da kuma ɗebe zuwa kan tudu. Zaharaddin, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To ministan tsaron Najeriya Christopher Musa, wato Christopher Musa, ya bayyana cewa maharan da ke tsare da ɗalibai da malamai da aka sace daga makarantu a jihar Oyo sun yi barazanar kashe mutanen da ke hannunsu idan jami'an tsaro suka kusanci maɓoyarsu. Ya ƙara da cewa masu garkuwar suna amfani da yaran ne a matsayin garkuwa domin tursasawa rundunar sojin sakin wasu kamandojinsu da ke tsare a hannun hukuma. Ga wakilinmu na Legas da ƙarin bayani.
Cikin wata hira ta musamman da gidan talabijin na News Central Africa, ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana mawuyacin halin da sojoji ke fuskanta wajen shirin ceto ɗaliban jihar Oyo da aka sace sama da wata guda.
For whatever reason, they are looking for leverage because we have some of their commanders with us and they feel commanders. And now we've threatened when we wanted to take action against that if we come any closer, they're going to kill all the kids.
Ya bayyana cewa jami'an tsaron na tsara dabarun ceto yaran da malamansu, sai dai suna taka tsantsan domin gujewa makomar yaran. Janar Musa ya kara da cewa masu garkuwar suna amfani da yaran ne a matsayin garkuwa domin tursasawa gwamnati ta saki wasu daga cikin manyan kwamandojin ta'adda da sojoji ke tsare da su. Suna ganin sace yaran zai tilasta musayar fursunoni ko biyan kuɗin fansa, har ma sun yi barazanar kashe dukkan yaran idan dakarun soji suka matso kusa da su. Da aka tambaye shi ko yana goyon bayan kiran da ake yi na dawo da hukuncin kisa ga masu garkuwa da mutane, ministan ya ce hakan ya zama dole saboda raunin dokokin ƙasar a yanzu.
The laws are soft, and that's why people take advantage. If they know once you commit an offense, there must be.
A cewarsa, samar da tsauraran hukunci kamar na kisa ne kawai zai juyar da hankalin miyagu tare da magance wannan annoba a faɗin ƙasar. Yayin da waɗannan kalamai ke fito da sarƙaƙƙiyar dabarun yaƙi, akwai kuma tsananin raɗaɗin baƙin ciki da iyayen ɗaliban Askira Uba na jihar Borno ke fuskanta, wanda ake tsare ɗalibai a hannun ɓarayi na tsawon makonni. Rashin gudanar da gaggawar matakin ceto na yaran ya tunzura iyaye da sauran masu ruwa da tsaki na yankin arewa maso gabas. Wasu mazauna yankin zargin cewa gwamnati ta fi fifita matakan tsaron kudancin ƙasar kamar na jihar Oyo fiye da yaran arewa, sai dai gwamnatin tarayya ta yi fasali da wannan zargi na bambanci, tana mai jaddada cewa ana gudanar da manyan ayyukan sirri na soji ta bayan fage domin dawo da kowane yaro gida lafiya.
Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da wani ƙuduri da ke kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da shirin yin afuwa da gyaran halin tubabbun mayaƙan Boko Haram da kuma sake shigar da su cikin al'umma. 'Yan majalisar sun ce shirin na yafewa 'yan ta'adda yana kawo cikas ga ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci da kuma sadaukarwar da sojojin ƙasar ke yi. Yaya kuke kallon wannan ƙudurin?
Duk wani effort da gwamnati za ta yi wai a ce an daɗa ƙara gyara rayuwan mai kisan kai, wallahi ba ta da hujja. Wanda ya kashe wani, abin da ya dace a mishin an kama shi a kashe shi. Saboda na farko kuɗin talaka ake kashe wa wa'annan mutane, ba a kashe kuɗin ma talaka da ake kashe shi ba.
Menene alfanu ko rashin alfanun wannan shirin? Ko ya dace a rufe ƙofar tuba ga ɗaukacin masu aikata ta'addanci? Ko kuma akwai waɗanda ya kamata a ba dama ta biyu? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To ga waɗanda ke son tofa albarkacin bakinsu a filin wanda za mu kawo muku a yau a shirinmu na ƙarfe 8:30 na dare a agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko da saƙonku na murya ta shafinmu na WhatsApp akan lamba wato alamar tarawa wato plus kenan 2348039606369. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 14 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. To nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni a takaici. To shirin binciken kwakwab na BBC ya tattauna da wasu fararen hula 'yan ƙasar Ukraine da hukumomin Rasha suka ci zarafinsu ta hanyar tsare su a wasu sansanonin gwale-gwale tun bayan da Rashar ta mamaye ƙasarsu. Tun a shekarar 2014 da soma yaƙin, Rasha ta tsare dabban 'yan Ukraine, wato 'yan Ukraine ba tare da kwakwaran wato ba tare da wani dalili ba. An dai ci zarafin da dama daga cikinsu ta hanyar lalata da fyaɗe da kuma azabtarwa. Daga cikin waɗanda suka fuskanci wannan ukubar akwai wato Lidmila, wata matashiya daga ƙasar Ukraine. Ga Zubairu Ahmad da fasarar wannan rahoton.
Ну, 3 роки і 13 днів.
Shekara 3 da wata 13 na samu rayuwata cikin kaduwa inda gaba ɗaya nake jin gangar jikina da tunanina kamar ba gare ni suke ba.
Lyudmila Hesnova, 'yar ƙasar Ukraine, ɗaya ce daga cikin waɗanda aka taɓa tsarewa a Rasha, inda a yanzu ta fito fili ta fallasa abin da ke faruwa ga fararen hular da ke tsare a cikin waɗannan sansanonin gwale-gwale.
Lamari ne da ya shafi fyaɗe da tilasta maka yin lalata da azabtarwa.
Hukumomin Rasha ne suka tsare ta har na tsawon shekara 3 bisa zarginta da aikin leƙen asiri, amma ta ce aikinta shine tallafawa marayu da kuma raba abinci ga sojojin Ukraine. An tsare ta tare da sauran wasu da dama a gidan yari mafi tsanani na Izolyatsiya, ɗaya daga cikin sansanonin tsare mutane 93 da BBC ya bankaɗo, cika ko har da ƙarin wasu 200 da ke ƙasar da ake tsare fararen hula 'yan Ukraine a ciki. Tsananin damuwar cin zarafi ta hanyar lalata na ci gaba da damunta, abin da ke hana ta cin abinci, kuma a lokaci ɗaya akan tilasta mata cin abincin da aka zuba wa ƙasa da ƙazanta.
Sukan gaya min cewa in zauna a gaban kyamarar CCTV in ci abinci. Sukan tilasta ni fitar da abincin da na saka a bakina tare da hana ni haɗiye.